Sakina, babi na 65. Bismillahirrahmanirrahim. Ta shagwaɓa fuska ta kai masa duka a ƙirji, ya kece da dariya ya kwanta a fulo yana kallon shagwaɓar da take masa. Za ka dace da roƙo. Ta ce masa wannan irin kirari? Ya ce eh, ban dai ji haushi ba. Ta yi dariya ta lallaɓo jikinsa. Na gode dakta. Allah ya ƙara buɗi na halas. Ya tallafo ta, amin baby na. Abin da kawai nake so ki rinƙa faɗi kenan, kin ji? Ta yi far da ido. Insha Allah. Good, sai gari ya waye mu je ki ganta. Tana motor park. Ta daɗa shigewa jikinsa. Double thanks sir. Sasis, babu sa a wannan gidan, daga darling sai sweetheart sai honey, sai sugar da mazar ƙwaila. Ta fashe da dariya tana kaɗa kai. Ya ci gaba da nishaɗantar da ita, tun tana ji har barci mai daɗi ya sace ta. Shi kuwa farin ciki ya hana shi bacci, gani yake tamkar a mafarki. Wai yau shi ne tare da Sakina? Kanan ya aje numfashi ya ce Allah na gode maka. Ƙarfe 8:30 wayarsa da ke silent take haskowa, alamun ana kiransa. Ya sa hannu ya ɗauka, Mami ce take kiransa. Ya yi sauri ya amsa, sannan ta gaya masa direba na nan zuwa da abincin safe. Ya yi godiya suka kashe wayar. Ya dubi mama da ke ƙoƙarin tashi zaune. Na tashe ki ko? Ta yi lum da ido. Ta kaɗa kai. Dama ya kamata in tashi. Ki yi me? Ta ce in yi wanka in shirya kafin baƙi su fara zuwa. Ya ce gaskiya ne, mami ne ta kira waya wai direba na nan zuwa da abinci. Kafin ya iso je ki yi wankan. Ta ce to. Ta sauka ta shiga bayi, ta tsalo wanka ta dawo. Ta ci gaba da shirinta. Kafin wani lokaci ta haɗe kamar sarauniya. Ta fara gyaran gado kenan ta ji sallamarsa, shi ma ya haɗe da jar shadda mai duhu. Suka zuba wa juna ido, sannan ta yi murmushi. Ta juya ta ci gaba da aikinta. Ya matso ya kama ta yana taya ta, yana faɗin, kin kalle ni, kin ɗauke kai, ban yi kyau ba ne? Ta ce ai dama kai mai kyau ne dakta. Ruɗewa na yi na kasa magana. Ko? Kamar yadda ni ma na gigice. Ai da kika waigo, ƙiris ya rage na zube ƙasa. Sai kuma kika ɗauke kanki. Ta ce ashe na taimake ka. Ya yi ‘yar dariya, kin taimaki kanki dai. Idan na zube a sume, za ki iya kwasa ta? Ta fara dariya, Allah ya shirye ka dakta. Wayarsa ta ƙara haskawa daga can inda take yashe. Ya sa ta miƙo masa tana faɗin, mami ne kuwa. Ya karɓa da sauri ya danna. Hello mami, ta ce wai ina kake ne tun ɗazu nake ta kira. Ya ce ayya yi haƙuri mami na, wanka na shiga. Ta ce to direba na waje fiye da minti 30 wai ba ku fito ba. Ai bai yi magana ba mami. Maimakon sun cika shirme mutanen nan wallahi. Ya kashe wayar ya yo waje. Mama ta biyo shi har waje. Yana zaune ya tasa kuloli gaba suna ta zuba hira da mai gadi. Ganin dakta ya sa duk suka miƙe suka nufo sa, suka yi gaisuwa. Bai amsa ba ya fara faɗa. Me yasa kuke haka? Don me aka manna waccan ƙararrawar? Ku daina mai da kanku 'yan ƙauye ga ku a birni. Suka ce tuba muke dakta. Ya yi guntun tsaki ya kama hannun mama suka wuce ma'ajiyar motoci. Da ita direba ya lallaɓa ya kwashi kayan abincin. Mai gadi ya taimaka suka shiga falo suka fito. Mama ta dube shi, ban san dakta na da fushi ba. Shi ma ya dube ta, haushi ya bani wallahi. Ni ban san mutum ya rinƙa ƙasƙantar da kansa saboda wani. Kawai ya zo ya latsa ƙararrawa ko bacci nake zan saurare sa. Ko uzurin kansa, balle na mami. Amma sun tasa kuloli gaba kuma har da mai gadi wanda ya biye masa. Ta ƙara matsa yatsunsa, Allah ya huci zuciyar wakilin Marafan Lafai. Ya zura mata ido yana so ya yi dariya. Yaushe kuma kika ban wannan rawanin? Ta ce dama can haka kake. Ba wani sai kai, baban Walid da Walida, Amir da Amira. Ya bushe da dariya. Daidai lokacin da suka tsaya gaban motar, ya ce, ba don kar ki sake kuka ba, da na ƙara wata kyautar motar. Ta yi dariya. Wannan ma ta isa, tunda fushin dakta ya sauka. Buƙata ta biya, don shi ne farin cikina. Ya bi ta da kallo ya rasa mai zai ce, saboda daɗin kalamanta.
Ya jawo ta jikinsa, Allah ya yi miki albarka. Ta ce amin, to ga motarki. Ta ware ido ta ce, oh my God. Ya kwashe rufin da aka yi mata. Idonta ya nuna mata tsaleliyar farar mota. Aƙalla kuɗinta zai kai miliyan 5. Hannayenta biyu ta rufe bakinta. Da wasa kake ko? Ya ce duk yadda kika ce. Ta yi ƙwalƙwal da ido. Ƙwalla na neman zubowa. Ya murtuke fuska. In dai kika bari hawayen nan ya zubo, Allah zan yi tafiyata. Kin ji na rantse. Bata san lokacin da ta rungume shi ba, amma ta kasa magana. Ta san tana yi za ta yi kuka. Sai shi ke faɗin, zan so ki ce wani abu baby na. Don kalamanki na sanya ni nishaɗi. Ta ɗago ta dube shi, bayan ta tabbatar ta shanye hawayenta. Ba ni da kalaman godiya, dakta. Wallahi na rasa me zan ce. Ka gaya min me zan ce don Allah. Ya kamo hannunta ya ce, zo mu je ki ci abinci. Wataƙila in kin ƙoshi, ki tuna me za ki ce. Ta ƙwace hannunta tana zagaye motar kamar 'yar ƙauye. Ta sa bakinta ta sumbaci motar. Ya kawo kuncinsa, saura ni. Shi ma ta sakar masa babu wani noƙe-noƙe. Ta ce, na gode, na gode, na gode, dakta. I love you so much. Ya ce, ni ma haka, murnar ta isa haka, 'yar shagwaɓa. Na fara jin yunwa fa. Ta yi murmushi, Allah ya taimaki wakili, mu je ka ci abinci. Ya girgiza kai ya ce, wannan naɗi ya min, kina fasa min kai gaskiya. Ta fige hannunsa suka wuce tana waiwayar motarta. Ya ce, kina tafi idan kika ci da baki, Allah ba zan ɗaga ki ba. A shagwaɓe ta ce, Allah motar nan ta cika kyau. Shi ma ya maimaita a shagwaɓe, ta fara dariya. Ji ta yi ya cicciɓo ta ya sure ta. Kin gani, kada ki ja min ina tsakiyar angwanci na. Gaba ɗaya kunya ta rufe fuska da hannayenta tana salati. Ya dire ta a falo, ko nauyi bata da shi. Ashe fafa lolo ce. Ta watso masa harara ta ce, geme geme da kai dakta. Ya ce, to me aka yi? Ai na gaya miki sai an yi ƙara'i. Ta girgiza kai, haka ne. To saura ƙara'in cin abinci. Bismillah. Suka zauna ciyar da junansu cikin annashuwa. Ƙarfe 10:30 suka koma ɗaki, ya tsinci miss call 10 cikin wayarsa. Nan da nan ya ga gaba ɗaya Dr. Lawal ne, ya dafa kai, na shiga uku. Ta dafa ƙirji, da aka yi me? Ya ce miss call 10 Sakina, yau na mutu wajen Dr. Lawal. Ta wangama baki, maza kira kar ya sake kira. Ya kwashe da sauri yana kiran layin, ya ƙi ɗauka, shi ma sai da ya kira sau uku yana tuƙi, sannan ya ɗauka. Don Allah malam kar ka damu mutane. Ya kashe wayarsa ya bar Dr. Al'amin da Salati. Ya take mota, ɗan ƙanƙanin lokaci ya kai shi hotel ɗin. Yana shiga ɗakin, ya kama kun. Very sorry, very sorry. Suka fara yi masa dariya. Dr. Will da yake malami ne a gare sa, ya taso ya riƙe sa. Manta da su, sun manta angwanci kake yi? Ya ce thank you sir. Ya bubbuga kafaɗarsa. Ba wani abu, ya amarya? Ya amsa lafiya lau take. Ya ce da kyau, za mu je mu gaishe ta, daga can sai mu wuce, don kar mu rasa jirgi. Ya ce yes sir, ina fatan kun ci abinci. Ya ce mun ci. Ya bi sauran duk suka gaisa. Yana zuwa wajen Dr. Lawal ya ɓallo masa harara. Sai ya tsugunna ya ce ina kwana Baba Lawal. Dariya ta kubce masa, sauran ma da basu san me ya ce ba suka kama dariya. Ganin Dr. Lawal ya kai masa duka. Ya ce masa ba fa kai kaɗai ne mai mata ba. Mu ma muna so mu je mu gansu. Sonan soyayyar nan ba a fi mu iyawa ba. Ya yi dariya ya ce na yarda, na amsa laifina, ai min haƙuri. Ya yi shiru yana kallonsa, murmushi ya yi yana faɗin. Kun shirya mu tafi? Mun shirya ango. Ya juya ya tambayi sauran da Turanci, duk sun shirya, suka firfito da jikunkunansu, suka rankaya wajen amarya. Ta sako hijabi ta fito suka gaisa. Minti 10 kacal suka yi cikin gidan suka fito. Dr. Lawal da Dr. Al'amin suka kai su filin jirgi, suka tashi zuwa Lagos, inda za su tashi zuwa Rasha. Shi kaɗai ya dawo gida, domin Dr. Lawal ya ɗau hanyar Zaria.
Gidansu ya ja birki ya tsaya har suka gaisa da baƙi. Har yana tsokanar Baraka, ina fatan ke ma kin kora paracetamol ɗin. Ta ce ai wannan dole ne, overdose ma na yi, saboda ina da likitoci. Ya fito yana dariya suna taya shi. Ya wuce sashen Mami suka gaisa, ya zarce na Dadi suka gaisa. Daga nan yake tambayarsa yaushe za su wuce. Ya ce bayan la'asar. Tare suka bar gidan a motar Dadin. Ya yi masa rakiya wasu harkokinsa. Su kuwa 'yan rakiyar amarya, Mami ta sa aka maida su wajen Mama don kammala wasu al'adu. Bayan sallar azahar, Dadi ya dawo da Dakta lokacin baƙi sun gama shiryawa, wanda kowa zai koma gidajen shi. Godiya mai yawa da kyaututtuka suka samu wajen Dadi da Mami. Haka Dakta ya nuna farin cikinsa akan karamcinsu. Bus ɗin kamfani Dadi mai ɗaukar mutum 30. Mama na ƙwalla. Ya sa mata ido, ko yanzu ɗin ma idanuwanta tab suke da ƙwalla. Ya girgiza kai ya ce kar ki damu. Na san kin san ajali sauka yake ko da sababi ko babu. Da zarar kwanaki sun ƙare shi kenan an gama magana. Fatanmu kullum Allah ya sa tana cikin hasken ƙabari. Ta ce amin. Ya sa yatsansa ya goge ƙwallar da ya sauka kuncinta. Please, ya wuce. Ina fatan kin shirya zuwan Amira kafin in koma. Da sauri ta dube shi har da zama hannuwansa a kafaɗarta. Ya kece da dariya, har da ture ni? Ta ce me ka sani, dole in ture ka. Ya ce ai ba ni na fara faɗi ba. Mami ita ma sai ta samu takwara. Ita ɗin ma bata sani ba kam. Bai taɓa ganin irin wannan hararar ba. Yasa yake ci gaba da kwasar dariya. Mai da wuƙar mai jego, duk ni kaɗai wannan kallon? Please, rage in samu na gobe. Ta make shi tana dariya. Ko tausayi na ma babu a idonka. Baka ga yadda jini ke zuba a jikina ba ne? Take nan jikinsa kuma ya yi la'asar, ya sake kamo ta ya ce, Allah sarki baby na, to Allah ya ƙara miki lafiya. Ina ganin ya kamata mu binciko dalilin yawan zuban jinin. Idan akwai yiwuwar magance matsalar, sai a tare ta da gaggawa. Gaskiya ne, a ƙara bincika. Ya ce sha kuruminki. Wannan dole ne, tsakani da Allah ina son Amira. Ta kaɗa kai tana kallonsa. Ai na san ba za ka daina faɗi ba. Ya ce thank God da kika san haka. Ya bi bebinsa da kallo sannan ya sumbace shi ya ce, ko Daddy na? Ya yi ‘yar hamma cike da fara'a ya ce you see, shi ma ya amsa, ya ƙara sumbatarsa. Ta taɓa baki tana kallonsa. Sun sharari hira har Mami ta dawo ciki ta yi kwanciyarta ta bar su suka kwana hira. Washegari aka sallame ta. Bayan ya gama tattaunawa da likitocin wato akan matsalarta, wanda suka tabbatar masa akwai yiwuwar taimakon da za a bata, amma sai wani cikin ya samu. Sun koma gida, baƙi suka ci gaba da zuwa ta ko'ina suna ganin baby. Yayin da angon ƙarni ke ta shirye-shiryen walimar har zuwa gobe suna. Kafin yamma gida ya yi tanƙam da baƙi tun daga Legas har arewacinmu na nan. Tun daga lokacin hidima ta kankama zuwa washegari da ya kasance cikar suna. Hajiyar Ruƙayya ma ta samu zuwa a ranar ɗauke da alkhairi mai yawa. An ci an sha har an bar arziki inda yake. Rana ta biyu sai da aka gyara wa mai jego ko'ina sannan baƙi suka fara tafiya. Rukuni-rukuni. Anty Rabi ce kaɗai ta kwana 4 ta warware gajiya sosai. Kanan ta koma, Inna Saude ke kula da wankan jegonta har ta yi 40. Bayan nan ta koma gida, aka bar Mama da ɗan bebinta. Maryam ta samo mata yarinya za ta kai shekara 15. Tare suke zuwa makaranta, ta zauna mata da Amir a mota, saboda ya riƙa samu yana shan nono isasshe. To Allah ya raya shi, ya kawo fatan samu nan gaba. Bayan shekaru 5, satin da ya wuce ne aka yi shagalin bikin wakilin Marafan Lafai, wanda aka yi a fadar Mai Martaba Sarkin Lafai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo shi wakilin Marafan ƙasar nan, wato Dr. Al-Amin. Dalili na biyu, don tafiya da iyalansa, sakamakon makarantar da ya samo wa Mama ta ci gaba da zurfafa iliminta. Shi ya Shi ya sa bayan bikin naɗin, suke ziyarar bankwana tare da ban gajiya ga waɗanda suka samu halartar bikin naɗin. Tun 12n rana suke garin Fandogari da yaransu. Allah da ikonsa Mama ta iske 'yan uwanta da yawa su ma sun zazzo ganin gida. Ɗanlami da ke Sokoto ga kuma Yaya Ali da iyalansa. Shi ya sa farin cikinta ya ƙaru. Suka yi ta hira har bayan sallar la'asar. Abubuwa dangin abinci da kuɗaɗe ta kawo wa kawunnanta da matansu, ta fito suna ta sa mata albarka. Ya Ali na ɗauke da Karima, Amira kenan, 'yar shekara 1.5. Dakta ya buɗe mota yaran suka zauna gidan baya da Hafsatu mai kula da su. Ya Ali ya miƙa mata Amira ya rufo ƙofar. Yayin da Mama ke shiga gaba ta zauna ita ma. Yaya Ali ne ya rufo mata ƙofar, ta dube shi tana murmushi. Na gode, ya ce Allah ya tsare. Ta ce amin. Gaba ɗaya suka yi sallama da Al'amin. Sannan ya shiga mazauninsa ya tada mota suka wuce. Ta dube shi tun kafin su bar layin ta ce, ranka ya daɗe, za ka kai ni wani gida nan bayan tasha. Ya ce kina so mu yi dare dai yau? A'a wallahi ba zama zan yi ba. Kawai gaisawa za mu yi in fito. Mantawa na yi da muka fito wajen Inna da mun wuce. Ya ce ok, amma don Allah shaf-shaf, kin san yanayin hanyar. Ta ce Allah shi taimaki mai. Ya ce ɗungurungum kuma? Ta ce me ya rage? Gaba kaɗan murabus zai yi ya bar maka gadon. Ya ce har na ji sanyi da kika ce murabus. Tsoron bakinki nake ji, kin san wakilin ma, ke kika fara naɗa min shi. Kawai na ji Dadi ya ce wai za a yi min sarautar wakilin Marafa. Ta yi murmushi, ta ce ba kawai ba ne, akwai cancanta, shi ma ya ga dacewar a tattare da kai. Ya ce uhum, kin saba fasa min kai, wakiliyar Marafan Lafai. Ta dube shi tana 'yar dariya. Daidai yana tsayuwa kan mahaɗa inda shagon Ɗan Liti yake. Da Amira ta fasa ƙara, ta firgita. Kowa duk suka juya suna tambaya lafiya? Hafsatu ce ta ce. Mama ta nuna shi, ka fara ko? Wai me ya haɗa ka da gashinta? Kullum sai ka ja mata. Dadinsu ya yi dariya ya ce, ba ki ganin shi baya da shi? Al'ajabi abin ke bashi. Ya gan shi zallau-zallau yana lilo. Ko daɗi na? Ta ce ba wani mugunta ce da wasu idanuwansa kamar na agolan Nufawa. Dakta ya saki baki, su Walida na ta masa dariya. Maimaita abin da kika ce, kamar wa? Ta fara dariya, ai ka ji abin da na ce. Ta ce, ok, dama idan bana nan zama kike kina yankar min daɗi akan wannan. Shikenan, za mu gauraya da ke. Ta taɓa baki. Tsoho ya ɗauki hankalinsa da yake buga gilas ɗin tagarsa, kuma da alamun taimako yake nema. Nan da nan tausayi ya kama shi ya zuge gilas ɗin. Ya ce sannu baba. Kai tsaye ya ce a taimaka min da kuɗi in ci abinci. Take nan ya sa hannu aljihu ya zaro 500 ya miƙa masa. Ya wuce da sauri ko godiya babu. Tabbatuwar babu hankali kenan. Ya kaɗa kai ya maida gilas sama yana faɗin Allahu Akbar. Allah mun gode maka. Ki ga wannan kyakkyawan mutumin da gani yana da zubi da Fulani? Ko ina 'yan uwansa suke suka bar shi ya lalace haka? Yanzun haka dai kika bibiya matsalar ƙarama ce, amma saboda rashin kulawa ya sa ta girma. Shiru bai ji ta ba shi amsa ba. Fuskar tana can tana kallon inda tsohon ya bi. Ya taɓa ta, ta waigo a nutse ta dube shi. Ta ina za mu bi? Ta ce ka hau titi ka bi dama. Ya hau titi yana mamakin yadda jikinta ya mace haka. Shi ya sa bai gama hawa titin ba ya tambaya. Ya ga na ga kamar baki tare da mu? Ta yi ɗan yaƙe ta kaɗa kai. Ka ga Ya katse ta, ba shi nake gaya miki ba, abin gwanin ban tausayi. Ko ina 'yan uwansa suka bar shi yana yawo tsirara? Gaba ɗaya kayan jikinsa ba su rufe al'aurarsa ba. Ya ja tsaki. Ta ƙara kaɗa kai. Ta ce, a zatonka tsoho ne ko? Da ƙyar in zai girme ka, tsabar rashin tsoron Allah ya maida shi haka. Ban gane ba, ta ce a taƙaice, shi ne Ɗan Liti. Ya yi shiru yana da nan kwanar za ka shiga, ya ji tana faɗi. Ya saki siginal ya faɗa har suka ja birki ƙofar gidan Maman Fati. Ba wanda ya ce wani abu game da Ɗan Liti.
Ta kalli gidan yana nan yadda yake, sai dai akwai mutane a cikinsa. Ta dube shi ta ce, "Ka ga wancan gidan? Ciki ya aje ni ya rinƙa cin zarafina." Ya murtuke fuska ya ce, "Don me kika ce in kawo ki nan?" Ta ce, "Zan gaida Maman Fati ne, matar da duk ta rinƙa taimaka min da abinci da sutura, har ma da kuɗi." Ya ce, "Ina ne gidanta?" Ta nuna mashi wanda suke tsaye gabansa. Ya ce, "Maza ki shiga, ni ma ki ce ina gaishe ta." Ta wuce da sauri cikin gidan, ta bar dokta zuciyarsa na tafasa. Baya son ganin gidan ma. Idonsa ya ƙi daina nuna masa shi. ‘Yan mintoci ƙalilan Mama ta fito tare da Maman Fati. Cikin murna har kunne tana faɗin, "Ina yaran suke?" "Ga su nan a mota." Ta ɗan duƙa suka gaisa da Al'amin. Sannan Mama ta buɗe mota. Ta ga yaran duk suka gaishe ta. "Ke Mama, har kin yi uku?" Ta ce, "Ga su nan kuma kina gani?" "Lallai ba shakka, Allah ya amfana miki su." Ta ce, "Amin, na gode." Ta ce, "Ni ke da godiya, wannan irin hidima, Allah ya saka." Bata gama rufe baki ba Al'amin ya miƙo wasu kuɗaɗe ya ce, "Ki ƙara mata." Ta amsa ta miƙa mata, za su kai 10,000. Baki sake ta karɓa tana godiya. Mama ta shige mota tana faɗin, "To sai wani lokaci, Allah ya sauke ku lafiya. Na gode da zumunci Mama. Alhaji na gode." Ya ce, "Eh, mu ke da godiya." Ya ja mota tana ɗaga musu hannu. Sun hau titi sosai, bakin Al'amin a mace yake. Mama ta dube shi ta ce, "Kana mamaki ko?" Ya numfasa ya ce, "Ke dai bari, lallai Allah ya yi gaskiya, baya zalunci, baya son mai zalunci. Inda kika raina min wayo, kike ce ido kamar na agolan Nufawa ko?" Ta ce, "Na shiga uku. Yau." Ya ce, "Sosai kuwa, tunda kin taɓa dadina." Ta ce, "A yi min afuwa, a bari idan na samu Abba na, sai ka rama. Ka ce ido kamar agolan Fulani." Ya ce, "Ke kika san wannan, idan ma agolan Katsinawa ne. I don't care." Ta ce, "Wayyo Allah, tuba nake yi. Allah ya taimaki wakilin Marafa. Baban Walid da Walida, uban Amir da Amira." Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ga tsoro ga neman faɗa. Ba komai, mu je a hakan." Ya ce, "Kin san wani abu? Gaskiya next week za mu tafi." Ta ce, "Ayya, na zaci za mu jira Walid. Ka ga sati na sama za su yi hutu. Kuma hutun ƙarshen shekara ne, yana da tsawo. Zai ji daɗi idan ya kasance tare da mu." Ya dube ta yana murmushi. "Ina ji maman yara, ina fatan roƙona ya karɓu." Ya kamo yatsunta ya matse ya ce, "Babu wani roƙonki da ba zai karɓu ba a wajena. Muddin in na fi ƙarfinsa. Kar ki manta kina gaba da dukkan abin da na mallaka. Haka kuma idan kin cire iyayena, duk duniya ba ni da abin da na fi so kamar ki. Raina yana matuƙar ƙaunar ki Sakina. Babu abin da za ki nema a wajena in hana ki. Daga yau na zama Dr. Sakina." Kawai ta tuntsire da dariya. "Dakta, wannan shine bambaran ƙwai." Ya ce, "Namiji da suna Sakina. Ai duk cikin so ne." Ta ce, "Na yarda, domin ni ma na shagala da yawa. Kaga idan na duba Abba na, yana tafiya da kansa, na tuna irin gagarumar gudunmawar da ka bayar. Allah ya taimake mu. Sai in ji kamar in miƙa wuyana in ce ka yanka. Kullum gani nake ayyukana sun yi kaɗan." Ya dube ta ya yi murmushi, ya ƙara matse hannunta ya ce, "Ki yi shiru kawai, kar ki sa na rusa kuka." Ta yi ‘yar dariya. Ya a bakinsa ya sumbata, ya ce, "I love you." Ta ce, "So much." Ya ci gaba da cilla gudu a titi. Sai mu ce Allah ya sauke ku lafiya a wannan tafiya da wacce za su yi zuwa Rasha sati na sama. Haka ni ma ina godiya ga Allah da ya bani ikon kammala littafin nawa. Sai mu kasance da ku a wani sabon littafin insha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode da bamu lokaci.